أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
'Yan uwa musulmi, matsayin idi a wajen musulmi da kuma hukuncin fitar da zakar da kai da muke cewa. Idi a wajen musulmi idi ne na tarbiyya da Allah ya tarbiyyantar da shi da wannan yin idin. Allah ya shar'anta mashi shi, ba shi ya shar'anta ma kan shi wannan idin ba, shari'a ce ta Allah. Allah ya sanya ma bayinsa idoda guda biyu a shekara, idin sallar azumi da kuma idin sallar layya. Dukkan suna zuwa ne bayan sauke wasu ɗa'o'i da aka yi ma Allah don su zama a madadin sakamako da kuma sanya farin ciki ga bayan Allah. Abin da aka nufi da sakamako, bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki bayan bayi sun ƙara wannan ibada da ya wajabta masu ta azumi, to sun cancanci ya saka masu. To ranar idi rana ce ta sakamako. Sakamako na farko, za ka samu rahamar Ubangiji ɗan uwa, za ka samu gafarar Ubangiji, za ka samu ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Shine sakamakon da za a yi ma. Don haka dukan musulmi a wannan ranar yana cike da farin ciki ta ni'imar Ubangiji ya ba shi dama ya yi wani aiki na ɗa'a, ya yi azumi ɗai-ɗai har guda 30 ko 29. Wannan babbar baiwa ce da ya kamata mutum ya yi farin ciki, ya nuna annashuwa, ya nuna walwala akan cewa ya samu wata daraja, ya ƙara wani matsayi. Azumi 30 ba wasa ba ne. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana saboda farin ciki da annashuwa za a ga mutane suna sadar da zumuncinsu, suna kai ziyara ga maƙauta, suna kyautatawa zuwa ga talakawa inda ba su da shi. Jin kai na yawaita a ranar. Wannan idi Allah ne ya shar'anta shi, saɓanin idodin kafirai waɗanda su suka ƙirƙire su suka sanya ma kansu. Allah ba shi umarce su da yin waɗannan abubuwan ba. ‘Yan uwa musulmi, ranar idi ko idi a musulunci bayyana wani farin ciki ne da wata annashuwa ga musulmi, kuma babbar alama ce ta cewa lalle kana cikin farin ciki, kana cikin annashuwa, kana cikin walwala na cewa lalle ka sauke wani nauyi da Allah ya wajabta ma. ‘Yan uwa musulmi, ranar idi rana ce ta ci da sha da wasanni waɗanda suka halatta a musulunci. Don haka yana kamata ga musulmi ya nuna farin cikinsa da annashuwarsa a ranar idi, ya sanya tufa mafi kyawu, ya kuma sadar da zumuntar 'yan uwansa na jini da ma waɗanda ba 'yan uwansa na jini ba, abokanai da sauransu. 'Yan uwa musulmi, sallar idi fardu kifaya ce, wani na ɗauke ma wani a kanta, amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗore a kanta. Ba a taɓa sanin ran da ya batta ba har ran da ya ƙaure ya bar duniya. Haka ma sahabbansa da suka biyo shi da kyautatawa sun ɗore akan sallar idi. Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, dukkansu ba a taɓa wata shekara ba da bai su yi sallar idi ba. Sallar idi babbar alama ce ta addini, babbar alamu ne da ke nuna cewa musulmi yau suna cikin wani farin ciki da annashuwa da walwala. Saboda haka baya halatta ga musulmi ko baya kamata ga musulmin kirki ya ƙi zuwa sallar idi sai da uzuri babba wanda zai iya hana shi zuwa gare ta. Ɗan uwa musulmi, sallar idi fa babbar alama ce da ke nuna ka gode ma Allah. Hitowar ka idi, kana cikin ado, kana cikin annashuwa, kana cikin walwala, kana cikin manyan kaya, kana kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan babbar alama na ce da ke nuna ka gode ma Allah akan ni'imar da ya ma, ka samu karuwa, lalle ka yarda da karuwar. Azumi 30, azumi 30 ba wasa ba ne. Yan uwa musulmi, baiwa ce Allah ya mabayi da wa'annan ibadodi guda biyu, lokacin azumi da lokacin aikin hajji. Mutane sun tsayu, sun yi ƙiyamun laili, sun yi azumi, sun yi sadakoki. To wannan baiwa ce da Allah ya ga bayansa. Wasu bayan suna cikin kabari, damar ta kucce masu.
Amma kai ga yanan ka samu damar, to ka gode ma Allah akan wannan, ka hito idi ka gwada ma Allah farin cikin ka game da wannan. Ƴan uwa musulmi, sallar idi tana farawa bayan fitowar rana da minti 15. Ana iya yin sallar idi daga nan har lokacin da rana ta yi zawali. Amma abin da yake sunna a ranar idi na sallah karama da za mu yi ko sallar idin azumi, a jatar da tsawo, a ɗan daɗe ba a yi ta ba, har mutane su samu damar fitar da zakar da kai, ya zama duk wanda za a kai mawa ka samu damar kai mashi. Amma ranar idin sallar layya an so a gaugauta ta, saboda a maza a koma gida a yi yanke-yanke. Yan uwa musulmi, sallar idi raka'a biyu ce kamar yadda kuka sani, babu kiran sallah ciki, babu iqama. Liman na bayyana karatu a cikinta, yana karanta sabbih isma rabbika la'ala da hal ataka hadithul ghashiya, ko ya karanta suratul Qaf, ko ya karanta iqtarabat sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kamar yadda ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, abin da yake sunna a yi sallar idi a haƙo inda ba masallaci ba, amma babu laifi don wata lalura a yi sallar idi a cikin masallaci. Abin da ya kamata mutum ya yi ranar idi, ranar idi an so mutum ya yi wanka, saboda ya tabbata a hadisin Nafi' daga Abdullahi bin Umar cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana wanka ranar idin sallah azumi kafin ya je masallaci. Kina an so, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi wanka ranar idi, irin wankan ibada bayan ka yi wankan jin daɗi. Yan uwa musulmi, an so ranar idi ka tsabtata, ka sanya turare, ka sanya tufa mafi kyawu, alamun ka gode ma Allah. Dan uwa musulmi, an so kafin ka je sallar idi ka yi menene? Ka ci abinci. In son samu ne, ƙarancin abin da za ka ci, ka ci dabinai, kuma dabinan nan su kasance witiri, uku, biyar, bakwai, 11, zuwa abin da Allah ya sauwaƙe ma. Ka ci wannan abun kafin ka zo sallar idi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya sakko ranar idin sallar azumi har sai ya ci dabinai. Sannan kuma dabinan yana cin su witiri, ya ci uku, biyar, bakwai, har zuwa mata yassara. Yan uwa musulmi, an so mutum, hadisin Buraida, gada ya hito ranar sallar idi, a wannan idin da za mu yi banda gobe ko gata, to gada ya hito sai ya ci abinci. Gada ka hito sai ka ci abinci, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, an so mutum idan zai je sallar idi ya je ƙasa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali ya fita ya je sallar idi. In son samu ne yana kusa ya je ƙasa ya kuma dawo ƙasa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce yana zuwa sallar idi ƙasa ya dawo ƙasa. Sannan kuma sunna ce ranar idi ka je ta wata hanya ka dawo ta wata hanya. Malamai na cewa cikin hikimomin, duk hanyar da ka bi, duk itacen da ka haɗu da su, da duwatsun da ka haɗu da su, da gidajen da ka haɗu da su, sai sun maka shaida sun ce wane ya bi nan hanyar ya je sallar idi. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana bin wata hanya ya dawo kuma ta wata hanya. Malamai sun ga hikimomi da yawa kan wannan. Ƙarancin hikima da zaka samu shine shaidar abubuwa halittu gare ka gobe kiyama. Yan uwa musulmi, an so mutum musulmi ya kuma sakko ranar idi daga ƙara sallar asuba, kayi wanka, nufi masallaci. Abinda aka so ga liman shi kuma ya jinkirta, gada ya hito da wuri. Haka sunna Annabi ta kasance akan wannan. Yan uwa musulmi, idan ka zo ka iske za a yi sallar idi a cikin masallaci, to gakka zauna sai ka yi tahiyatul masjid. Amma kuma in waje ne, abinda aka so kawai ka zauna ka shaida da duma ka jira sai liman ya hito. Sannan yawa musulmi, ya an zo ba kallon waya kawai ake ta yi ba, ko kuma hira ko tunanin wani abu. Ana son kana zaune kana jiran sallah, kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, har sai liman ya taso ya shigo masallaci ya zo. Daga nan niya sai ka yanki. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne ƙarancin abubuwa da ya kamata mu tunatar, mu kusanto da su game da abin da ya shafi idi. Sai kafin sallar idi, yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah ya shar'anta a kowace ibada abin da zai kammala ta idan ta samu nakasa. Mun sani salloli da muke yi, Allah ya sanya mana nafilfili su muna kwabarin da abin da muka rasa a cikin sallolin farilla. To haka ma azumi, ba mamaki mun yi wasu kurakurai, mun yi wasu ayyuka da Allah baya so a lokacin sauke wannan nauyi na wannan ibada. Yana iya yiwuwa mai azumi ya yi kure, ya kasa yin ibadan nan cikakka.
To don haka sai Allah ya sar'anta mashi zakkar da kai ƙarshen wannan wata, don ta kammala inda ya samu kure, ta kammala abubuwan da aka samu na nakasa a cikin ibadarsa. ‘Yan uwa musulmi, ba da wannan zakkar da kai akwai maslahohi, akwai hikimomi waɗanda kai da kanka musulmi ka san akwai su. Na farko, kafin sanin waɗannan hikimomin, mu sani wannan zakat wajibi ce ga kowane musulmi a ƙarshen Ramadan ya ba da zakat da kai, abin da muke cewa zakat da kono. An fallanta ta lokacin da aka fallanta watan Ramadan a shekara ta biyu bayan komawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Wajibi ce ga kowane musulmi da yake mallakar abin da zai ci ranar Idi da daren Idi, yake da abin da zai ba iyalinsa ya ci ya sha a yi annashuwa a gidansa. To duk ƙari game da wannan, to ya cire ya bayar a matsayin zakatul fitr. ‘Yan uwa musulmi, an fallanta wannan zakat sa'i ɗaya na dabino, ko sa'i ɗaya na sha'ir, ko kuma sa'i ɗaya na shinkafa ko na dawa ko na gero. Wajibi ce ga ɗa, ga bawa, namiji da mace, yaro ƙarami ko babba, kowane musulmi sai ya ba da ita. Wajibi ce wanda yake da hali, kuma wajibi ne ya ba da ita kafin ya je sallar Idi, haka aka so ya ba da ita. In kuma ya kuskura ya yi sakaci, ya yi laifi. Yana da halin da zai ba da ita, sai da ya dawo Idi ya bayar. Manzo Allah ya ce tana cikin sadakoki, in Allah ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama kuma ya ƙi karɓa. ‘Yan uwa musulmi, hikimar da ta sa aka shar'anta wannan zakka, wannan zakka tsalki ce ga mai azumi, kamar yadda muka gai, hikima shine tsalki. Zai iya yiwa mutum ya yi wasu kurakurai. Manzo Allah ya ce tsalki ce daga abin da gai na lagau, abubuwan da ba su kamata ba, kai haramci a cikin Ramadan, da abin da kai da ke motsa maka shawa. To wannan zakka tsalki ce gare ka. Sannan in kuma Allah ya tsarkake ka, to kuma ciyarwa ce ga miskini. Miskini idan an bashi zai yi annashuwa, yi walwala. Saboda haka ciyarwa ce ga bayan Allah. ‘Yan uwa, gada ku ji zahi, ku ji damuwa ta ɗaukar zakafin da kai ku bayar. In son samu ne, ku bayar daga abinci mafi kyawu, domin mi? Domin daɗaɗa ma waɗanda za ka ba, musamman halin da muke ciki a yau. ‘Yan uwa musulmi, wannan zakat ta da kai tana zama farilla ne daga daren Idi, daga rana ta faɗi daren Idi. Kuma a ya halatta a ba da ita kafin mutum ya je sallar Idi, shine mustahabbi. Kafin ka je sallar Idi haka aka so ka ba da ita. Baya kamata ga musulmi ya jinkirta ta ce sai ya dawo Idi, ya sawo ta ga mota, ya ce idan na yi sallar Idi zan je in kai ma dan uwana. A'a, abun da ya kamata mutum kafin a je sallar Idi ya je ya kai ma dan uwansa wannan zakafin da kai ne. Sannan ya halatta a ba da ita kafin sallar Idi da kwana ɗaya, irin yau ya halatta a ba da zakafin da kai, da irin gobe, da irin daren Idi, da kuma kafin a je Idi, duka ya halatta. Gwargwadon abin da mutum zai bayar shine sa'i ɗaya na abinci da aka saba ci na al'adar wannan garin, kamar shinkawa da sauran abubuwa da ake ci a wannan garin suke matsayin abinci, to su ya kamata ka ba da sa'i ɗaya a cikinsu. Sannan malamai suka ce baya halatta ka fitar da kima, ka ce kilan yanzu shinkafa ₦1000 take, to bari in ba da ₦1000. A'a, abin da ya kamata ka yi, ka siye shinkafar ka ɗauka ka bayar. Suka ce domin manzo sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa ya yi umurci da cewa a ba da abinci, to saboda ka ɗauki abincin nan ka bayar. Sannan abincin da ba a auna shi a matsayin sa'i, malamai suka ce ba a ba da shi, kamar nama. Duk da wasu malaman suna ganin ana iya ba da nama, to amma dai malamai suka ce abin da ya fi kamar irin nama, tun da ba a auna shi, duk abin da ba a aunawa a matsayin sa'i, to ba a ɗaukar shi a ba da shi matsayin zakar da kai. Sannan ba a ɗaukar fidda kai a ba da ita matsayin sutura. Mutum ya ce to bari na ga baka da kayan Idi, kana da abin da zaka ci, bari in ba kayana kala biyu ya zama madadin zakar da kai. A'a, dole dai abinci zaka ɗauka ka bayar, kuma shi ya fi. Duk da wasu malaman da gada ana canji, ana replacing da wancan. Yan uwa musulmi, wayanda za a ba zakar da kai su ne talakawa da miskinai wayanda ba su da shi. Ana iya ɗaukar zakar da kai ta mutum 10 a ba mutum ɗaya, ya halatta. Kamar yadda ana ɗaukar ta mutum ɗaya a ba sama da mutum 10, ya halatta. Duk yadda aka yi ya yi. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya shafi Idi da kuma yadda za a yi fidda kai. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu tausaya ma ‘yan uwanmu, mu ji tsoron Allah. Allah ya umurce mu da mu kwaɗaitar da ciyar da miskini. Allah na cewa: ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah na cewa: kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin. Malamai na Allah dole su kwaɗaitar kan cewa a ciyar da miskini.
Rashin taimaka ma gajiyayyu alama ce ta ƙaryata alƙiyama. Allah na cewa in gwada maka ko in baka labari akan wanda ya ƙaryata alƙiyama, in gwada ma shi. Sai Allah ya ce shine wanda ke walakanta maraya, bai kuma kwaɗaitarwa akan ciyar da miskini. Ƴan uwa, muna kwaɗaitar da ku, ku ciyar da ƴan uwanku, ku taimaka masu, ku agaza masu, ku yaye masu baƙin cikin wannan rana, ku agaje su da kuɗi da sutura da abubuwan ci da abubuwan sha, ku kai masu ziyara da sauran abubuwan da za su sanya masu farin ciki kafin wannan rana, ba sai wannan rana ba. Yan uwa musulmi, sannan mu taimaka wa marayu, mu agaza masu, musamman a wannan shekara mun ga matsalar da aka samu. An saba taimaka wa marayu a wannan masallaci, amma yau in ka ga abin da aka bayar sai ya baka mamaki, bai kai rabin buhu ba na sutura da aka samu. Ga mutane da yawa sun yi daɓiɓi suna son a ba su sutura, amma sutura ta zama ƴar kaɗan. To yan uwa musulmi, yan uwa na cikin buƙatuwa na a taimaka masu, kuma mu wajibinmu ne mu yi nasiha kan cewa a taimake su, domin idan ba mu yi haka ba, ba mu yi Allah abin da yake cewa ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yan uwa, ku taimaki yan uwanku, ku kai masu ziyara, ku ba su abin da Allah ya hore maku. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum.